Har yanzu dai waiwaye ne a don tafiya. Mu ɗin ne, rayuwar tamu ce. Idan al'amura sun juya, sai mu sake tunatar da juna abin da muka taɓa ji, wala Allah muka manta. Bayani ne akan adalci da daidaito a mahangar musulunci da kuma mahangar turawa. Menene adalci a musulunci? Menene adalci a wajen bature ko ba yahude? Me ake cewa daidaito a mahangar musulunci, a daidaita abubuwa? Sannan me ake cewa daidaito a mahangar turawa, wato waɗanda ba musulmi ba? To wannan shine abin da hutuba za ta bayani insha Allahu ta'ala, domin da yawa mutum yana tsammanin sai idan an raba abu an bashi ƙwaya 5, wancan ma an bashi 5, wannan shine adalci. Wani abun rabawa daidai ba shi ba ne adalci. Kai kanka ka san yanzu da yaro ɗan shekara 5 da babba girɗe ɗan ƙato, idan aka ce ka raba musu abinci, ka ɗauki ƙwaya 5 ka ba wannan, ka ba wannan 5, wancan zai ci ya rage kuma ya masa yawa don bai iya cinyewa. Shi ko wannan babban ya masa kaɗan. Ashe dole ka ba wancan 7 don ya ƙoshi, wannan ka ba shi 3. Wannan shine adalcin kenan, daidai abin da zai ishi wannan. Babba idan ka tashi ɗinki a 'ya'yanka, babba zai ci yadi 5, ɗinka mai yadi 5 ko 4, ƙarami zai ci yadi 2. Kar ka ɗauki yadi 5 ka ba wancan, ka ɗauki yadi 5 ka ba wancan. Ko ka ce ƙaramin nan tun da yadi 2 na ɗinka masa, kai ma babban 2 zan ɗinka ma, ka ga ya masa kaɗan. Akwai mai cin 2, akwai mai cin 3. To shi musulunci adalcin sa, mai cin yadi 3 a bashi yadi 3, mai cin yadi 2 a bashi yadi 2, wanda ma bai cancanci ɗinkin ba a bassa sai ya cancanta. Wannan shi ake ce ma adalci. Don in ka ce dole ko ina sai an yi daidaito, to za a wayi gari daidaiton da kake so a yi kuma shine zalunci. To kaga ya ci karo da addini. So wannan shine abin da muke so al'umma su ɗoro a kai su fahimta. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi ya kimtsa shi, baka samun wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi, baka samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah, bawa ne na Allah. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan bagire nasu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta kawo gare mu face muna kan musulunci ingantacce. Ya ku waɗanda suka yi imani, mu ji tsoron Allah idan za mu faɗi magana fa, mu faɗi maganar da ta yi daidai da shari'a. Allah zai gyara mana ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Haƙiƙa wanda ya wa Allah ɗa'a, wannan mutum ya rabauta rabo mai girma. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, da yawa za ka ji akan harasa mutane suna kira a zo a yi adalci, mutane suna kira a zo a yi daidaito. To mu ma muna kira a yi adalci, muna kira a yi daidaito. Mafi yawan inda za ka ji wannan kalma a harasan mutane da kuma kafafen watsa labarai, kama tun daga BBC, irin su VOA, irin su Jamus, irin su CNN, irin su Al Jazeera, irin su France 24 da sauran manya-manyan kafafen yada labarai na arna na duniya, waɗanda ko da an fake da larabci to musulunci ake yaƙa. Ko da an fake da larabci za ka samu musulunci ake yaƙa. Ya ishe ka yaƙar musulunci kaga an aje mace da sunan musulmi, amma ta sa suturar da ƙirjinta yana waje kana gani, gashinta yana waje kana gani, kyakkyawan matan kyakkyawa ce, fitina ce gare ka. Wannan kadai ya isa ya gwada ma musulunci ne ake faɗa da shi. Ga larabci a bakinta yadda ka san me wata haihuwar Makka, larabci 100%, to amma tana wa arna hidima ne. Ƙarshe ita ma arniya ce da sunan musulmi, ko a'a musulma ce a suna, amma in ka cire sunan aikinta ba inda yake tare da musulunci.
Waɗannan kafafen watsa labarai duk suna mana irin wannan basaja. Wai suna ganin haka shine adalci, wato ka ƙyale ɗiyarka ta iskance, ta ɗaiɗaice, ta watse, ta rinka shiga irin na kafiran yamma, wai wannan shine adalci. Tunda yarinya ta kai shekara 18, to yanzu a batta ta sakata, ta wala, ta yi abin da ta ga ya dace da ita, wannan shine adalci. Don haka ma ga misali, idan za ka bar 'yarka za ta zama babbar 'yar jarida, ta zauna tsirara, nonuwan ta waje, fiskar ta waje, gashin ta waje, tana ba da labari, duniya ana ganinta. Idan ka bar 'yarka ta wala, za ta yi suna, za a san 'yarka ko ina a matsayin lalatatta mutum ya banza ko. To ka ji karatu. Don haka wannan shine abin da suke kira. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan kiraye-kiraye, sai mu tambayi kanmu, wai menene adalci? Menene adalci kuma menene daidaito ɗin? Waɗannan kalmomi guda biyu suna jan hankalin mutane. Suna jan hankalin mutane. Don me? Har kullum idan aka ce adalci, kai ma za ka so a yi adalci, domin adalci abun so ne. Mutum ɗaya ne baya son a yi adalci, wanda ya danna mutane, ko ba haka ba? Yawwa, shi kaɗai ne bai so a yi adalci, amma duk wanda aka danne yana so a yi adalci don ya samu a ɗaga shi ya sha iska. A adalci abun so ne. To menene adalci? Hakika adalci shine sirrin ƙarfin kowace al'umma. Duk al'umma da ta riƙe adalci, to Allah zai shiga cikin al'amarinta. Duk abin da za ta yi ba za ta taɓe ba. Duk al'umma da ta rungumi adalci, idan za ka saida wa mutane ka yi adalci, idan za ka siya hannun mutane ka yi adalci, duk abin da za ka gudanar ka sa adalci a ciki, al'ummar da ta rungumi adalci, to Allah yana nan tare da ita. Allah ka sa mu riƙe adalci. In dai al'umma ta rungumi adalci, to Allah yana son al'umma kuma yana tare da ita. To kaji, kuma duk waɗanda kaga sun samu nasara, to adalci suka riƙe. Yau ka duba ƙasashe da dama wanda suka ci gaba, musamman ƙasashen Larabawa, saboda adalci. Kafin a ce mutane su koma wata unguwa, gwamnati ta riga su zuwa wurin, ta kai ruwa, ta kai wuta, ta kai duk abin da za a buƙata, yana jiranka. Don haka da ka zo kawai unguwar, dama akwai ruwa ka da shi, dama akwai wuta ka da shi, kawai za ka ja ne gidanka. Amma mu yanzu fa a Najeriya, idan kuna so ku kai wuta unguwarku, kuka gaya wa ma'aikatan NEPA, sai su yi muku lissafi: to yanzu za ku sai transformer, idan kun sai transformer za ku sai waya, za ku sai pole kaza, kuma za ku yi kaza, kuma sannan ku riƙa biyan su kuɗi. Ka ji mugu mugun zalunci. Kuma ana kallon wannan abun ba a gyara shi ba. Jama'a, kuna fahimta? 'Yan ƙasa ba su da alhaki ko ɗaya su sai waya, ko da yadi ɗaya ne. Kuma ko da wuta ta lalace, in dai ba cikin gidanka ba ne, ya shafi waje, to za ka kira ma'aikatan NEPA komin dare su zo su gyara maka, don biya kake yi, ka biya hada kuɗin aiki. Ana ganewa? Sannan ba za a rubuta maka bill ba, wai ka ji wani mugun abu, wai wani bill sunan shi estimated bill. Estimated, da zato ne aka jibga maka wannan kuɗin. Kaga babu me? Babu adalci, ba adalci kwata-kwata a ciki. Amma ba haka ake yi ba. Za ka kai ɗanka asibiti ko matarka asibiti, a ce maka yanzu babu kaza, sai dai ka je ka sayo, kuma amma lissafi ka biya kuɗi. Za ka biya kuɗin makaranta, a ce maka ba kaza ba kaza. Ina adalci? Kaga babu adalci. To al'ummar da ta ɗauki rayuwa irin ta 'yan Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba, sai dai kaga kullum gara jiya da yau, ko jiya da yau ba bambanci. Allah ka ba mu iko mu gyara waɗannan munanan ɗabi'u. Wannan kawai misali ne wanda kuma an san ana yi, kuma an san haka yake. Sai a ce maka injin ya lalace ko abu kaza ya ɓaci da sauransu. Kai, ko da hari aka kawo, kuka kira 'yan sanda waɗanda aka yi budget, aka ba su kuɗi, aka ba su mai, aka ba su kuɗin mai, aka ba su duk abin da aka ba su da mota, in kun kira sai su ce motar su ba mai, ba za su iya zuwa ba. Wato in kuna son mu cece ku, ku yi karo karo ku haɗa kuɗin mai. Da ko ba haka ake yi ba? Sannan kuma wannan magana wai sai mutum ya ce wai ba haka aka yi ba. Kai ka ce mu ba ƙasar nan muke rayuwa ba.
Mu fa ba 'yan Nijar ba ne, ba 'yan Kamaru ba ne, ba 'yan Togo ba ne, 'yan Najeriya ne mu digir, cikakkun 'yan Najeriya. Duk abin da ke gudanawa muna gani. Idan muna so Allah ya shigo cikin al'amarinmu, mu rungumi adalci. Kuma adalcin nan za a iya yi idan aka so a yi. To kaji, babu wata mu'assasa da ni na sani mai cutar al'umma kamar NEPA, wutar lantarki. Babu wani wurin da aka ba su dama don ba su da kishiya. Idan da gidan waya ne, idan MTN suka ishe ka da sata, sai ka wurgar da layin MTN, sai ka ɗauki na Glo. Idan Glo suka ishe ka da sata, sai ka wurgar da layin ka ɗauki na Airtel. Idan su ma suka ishe ka da sata, sai ka sake komawa MTN. Aƙalla ka iya samun sauƙi, kuma ko ba komi akwai mai akwai wato rige abin nan competition, ko ba haka ba? Amma NEPA guda ɗaya ce, sai dai ka zauna baka da wuta ko ka miƙa wuya ga zaluncinsu. Ɗayan biyu ne, NEPA baka da zaɓi, ko dai ka karɓi zaluncinsu ko ka cire wuta a gidanka ka zauna baka da wuta kamar kana rayuwa cikin jeji. Allah ya ba mu mafita. Don haka sirrin ci gaban kowace al'umma shine adalci. Wa menene adalcin nan? Shine a yi amfani da kowane abu a sanya shi a wurinsa, kamar ba da mukamai da ayyuka. Duk lokacin da za a ba da mukamai, a tabbatar an ba mutanen da suka dace. Idan za a sa dokoki, kar a sa dokar da za ta kare wani mutum don ya yi zalunci, shi kuma wani a sa dokar da za ta kuntata masa. Wannan ba daidai ba ne. Duk dokar da za a sa, a tabbatar ba ta danna wani ba don talaka ne, ko ba ta mai da wasu mutane saniyar ware ba. To kaji, wa auqatiha, adalci shine amfani da al'amura a lokacin da suka dace. Misali, yanzu da za ka zama shugaban ƙasa a Najeriya ko ka zama gwamna a wata jiha da ake fama da talauci, to kaga abin da za ka fara yi shine ka yi ƙoƙari ka fara, wato ka fara kau da yunwa, ka fara kau da talauci iya iyawarka kafin ka gina titi, kafin ka gina manya-manyan gadoji. Don al'umma sun fi buƙatar abinci da lafiya fiye da suke buƙatar gada. Eh, al'umma ba yanzu da ka tambayi 'yan Najeriya menene abin da ka fi so, za su ce me? Abinci. Damuwarsu abinci ya yi tsada. Idan ka ce menene damuwar 'yan Najeriya, abinci ya yi me? Ya yi tsada. Domin sai an ƙoshi ne ma ake tunani mai kyau. To kaji, shi yasa ake barin su da yunwa ɗin. Idan zaɓe ya zo, sai a yi amfani da yunwa, ana raba musu gwangwanin shinkafa, wanda aka taimaka a bashi 2 kg ne ko menene, haka dai za a ga ana ba mutum, kuma a baka yar shinkafa da ƙwayar doya guda, kuma a ɗauke ka hoto, kuma a harba wa duniya. Ko ba haka ake yi ba? A ɗau mutum hoto, wai an bashi doya, an bashi yar shinkafa, ga ta nan ya ɗora a kai. Allah ka raba mu da yunwa. Eh, to wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika kalmar Ubangijinka ta cika wajen adalci da ainihin gaskiya. Shari'ar musulunci ta yi umarni da adalci kuma ta kwadaitar a yi adalci a kowane zamani, a kowane wuri, kuma tare da kowane mutum. Eh, adalci tare da kowane mutum. Ba daidai ba ne yau a ce ga wasu mutane a garinsu sun tada rigima, sun kashe mana mutane, mu kuma ga mutanensu a nan, sai a ce Allahu akbar, a faɗa su da kisa. Ba haka ake yi ba, ba daidai ba ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra. In za ka iya ka kulla faɗa, ka je wajen wanda ya yi, amma ba ka ganin nan ka ce bari in kwaɗa da nan, ni ma in rage mai. Ba mu musulmai ne, bambancin mu da su kenan. Su kafirai ne, Allah ya ce kamar dabbobi suke, sun ma fi dabbobi bacewa. Shi yasa in suka yi aiki sai ka kalli aikin, lalle dabbanci ne. Idan kai ma kai irin nasu, ka koma dabba irin su kenan. Kaga mu ba dabbobi ba ne, muna da tsari, muna da shari'a. Ashe duk abin da za mu yi muna kula, kuma kowane mutum muna masa adalci. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Ku tsayu ga Allah kuna masu ba da shaida na adalci. Idan aka tambaye ka shaida na adalci, ka tsaya ka yi shaida na adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar jin zafin wasu mutane ko ƙiyayyar wasu mutane ya hana ku yin adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci a wajen magana, ku yi adalci a wurin aiki, huwa aqrabu littaqwa. Wannan shi yafi kusa da tsoron Allah. Yau duk wanda ka samu musulmi, ka ce tsakaninka da Allah Lokacin wancan arnan da ya mulki da lokacin musulmin nan, wane ne jama'a suka fi ɗanɗana yunwa da talauci? Fi sabilillahi, ka tambayi kanka tsakani ga Allah. Shinkafa fa har yanzu ƙoli take, taliya fa har yanzu ƙoli take, ₦350, 300. Kullum muna maimaita wannan, kuma abin ya ƙi canjawa. To idan ka tashi sai ka ce lokacin musulmi ta fi arha saboda rashin adalci, lokacin arne ta fi arha, sai dai wancan arne ne, wannan mai musulmi ne. Lokacin da aka ce a hana musulmi kiwo, musamman Fulani a kudancin Najeriya, gwamnonin kudanci suka taru suka yi taro suka ce a sa hannu. Aka samu gwamna ɗaya da ba musulmi bai ƙi sa hannu, gwamnan Cross River, ya ce shi bai yarda da wannan zaluncin ba. Aka ga arne ne, ya ce shi bai yarda ba a ce wani mutum ba zai nemi abinci ba don shi ba ya da majority a nan, shi bai yarda da wannan ba. In kun kalla program, ƙoƙari ma yayi na shuka ciyawa, a shuka ciyawa shanu su ci domin ana amfana da su a ƙasa. Kaga wannan idan ka tashi bayani ba za ka yi kuɗin goro ba. Kuma a cikin wanda suka sa hannun kuma akwai musulmi, shi kuma wanda ya ƙi sa hannun kuma ba musulmi ba ne. Ka ji wani ikon Allah. Amma kaga ai abin da ya yi hanya ce ta zaman lafiya a ƙasa duk da ba musulmi ba ne. To a matsayinka na musulmi in ka tashi bayani ba za ka yi musu kuɗin goro ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ka faɗi adalcinsa, ka faɗi zaluncin wancan, ba za ka ce dukkan su azzalumai ba ne. Jama'a muna fahimtar wannan. Akwai misalai da yawa, na san lokaci ba zai bar mu ba, amma dai mu riƙa gane bambanci tsakanin mai yin adalci ga mutumin da koda ba musulmi ba ne, idan aka tambaye ka a kansa kada kai masa ƙarya, kada kai masa ƙage, ka tsaya inda ka san cewa abin nan ga yadda yake. Allah ta'ala ya kawo mana mafita. An samu hadisi daga Annu'man ibnu Bashir wanda yake cewa wata rana mahaifina ya ɗauko ɓangare na dukiyarsa ya mun kyauta. Uba ne ya wa 'ya'yansa kyauta, wato ya duba ɗa ɗaya daga cikin 'ya'yansa sai ya masa wata kyauta. Sai mahaifiyar yaron ta ce ba zan yadda ba har sai ka sa annabi a matsayin shaida. In dai ka ba shi gidan nan ko ka ba shi motar nan ko ka ba shi kaza, a nemo annabi ya yi shaida. Da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duka 'ya'yanka ka ba su abin da ka ba wannan guda ɗaya? Ya ce a'a, shi kaɗai na ba. Muna gane wannan? Wannan guda ɗayan da shi kaɗai nake so in ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a tsakanin mai 'ya'yanku. Kana da wata mata ka fi son ta, to kar ka fifita 'ya'yanta akan wasu 'ya'ya, wannan ya rage naka. Kana da 'ya'ya ko da kuma wani baya maka biyayya, to ba za ka yi ma wani kyauta shi ka hana shi ba. In ka tashi yin abu ka musu tare. Rashin biyayya da bai maka wannan shi da Allah. Idan Allah ya ce ka bar shi zai hukunta shi, to ka bar Allah ya hukunta shi, ba kai ka hukunta shi. Jama'a muna gane wannan. Kar ka ce na baka gida dan kana mun biyayya, na baka jirgin sama ko na baka mota ko na baka gona ta wuri kaza kana mun biyayya, wannan ya saba wa ka'ida. In zaka ba su ka ba su su duka, in zaka hana su ka hana su su duka, shine adalci. Ko da abin bai maka daɗi ba dai haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata riwaya ya ce ni ba na shaida akan zalunci. Ina ma da mutanenmu za su koyi adalci. Idan mutum zai faɗi abu ko idan zai aikata abu, ya aikata abin da ya san wannan abun haka yake. Kuma a yadda za a yi ka ƙi canjawa, ka ce kawai haka yake. Kar ka ɗauki haƙƙin wanda ba musulmi ba ka ba musulmi dan kana ganin cewa ai wannan musulmi ne, wannan ya saba wa addininmu. Abin da za ka jawo mana baƙin jini madadin ka jawo mana farin jini. Kenan ya tabbata cewa muna da zalunci. Idan mutum ya dubi yadda ake raba ayyuka a gwamnatance, kullum mu ake zalunta musulmi. Yanzu idan ka je wani ministry sai ka ta mamaki, wai akwai ma musulmi kuwa a nan wurin, ko ba haka ba? To kaji, wai akwai ma musulmi kuwa? Wasu asibitocin sai kai ta tambaya, wai akwai ma musulmi kuwa? Wani yana ban hujja, wai mu ba ma karatu. To tunda ba ma karatu, ka gaya mana mutum nawa kake so masu digiri a fanni kaza ko masu kaza. Idan muka kasa kawo maka sai ka ce ba mu karatu. Ga yaran namu na azube, wani fannin karatu ne ba su yi ba, har ma na tsalle-tsalle sun yi. Abinda ake ganin ma ba wani amfani ga duk komai sun yi karatu. Idan za a yi adalci a yi. Kullum muna faɗin wannan. Bai yiwuwa ƙaramar hukuma 6 da ƙaramar hukuma 44 ko 30 da kaza ko 20 da kaza su zama ɗaya, ba zai yiwu ba. A arewacin Najeriya ana iya samun ƙaramar hukuma ɗaya da tafi Niger Delta gaba ɗaya. Ƙaramar hukuma guda Duk tafi Neja Delta, ba jiha ba, ƙaramar hukuma. Hakika Alƙur'ani ya ƙarfafi al'amarin adalci da kyautatawa. Sannan Allah ta'ala ya gwada cewa adalcin nan to shine kishiyan zalunci, kuma shine kishiyan duk wani mummuna aiki. Allah ta'ala ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waɗanda suke adalci ranar tashin alƙiyama suna kan wani mimbari na me? Na haske, suna nan a hannun daman Allah mai rahama. Shugabanni masu adalci suna hannun daman Allah mai rahama. Da yake shi Allah duka hannayensa guda biyu dama ne. Allah baya da hannun hagu. In ka ji hannun hagu to ni da kai ne. Shi Allah bai da hagu, duka hannayensa guda biyu dama ne. Kamar ka ce suwaye suke kusa da Allah ɗin nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗanda suke adalci a wajen hukunci, suke adalci tsakanin iyalansu. Jama'a, in kana da mata biyu, wallahi sai ka yi taka tsantsan ka tafi wuta. Idan kana da mace uku haka ne, in kana da mace huɗu haka ne. Allah ka sa mu tsallake. Mai mata ɗaya Allah ya sa ya hauro, ya samu iyo sama, dan yana can ƙasa a zaune. Allah ya sa iyo sama. Eh, ai guda ɗaya ce tak. Ka san wani zai ce ai shi ya huta ma. A'a, ko ita sai ka yi mata adalci, kuma sai an tambaye ka akan ta. Da haka in za ka hauro ka hauro, musamman yanzu ga mata nan wanda ake ta kashe mazajensu. Ka je ka yi jihadi ka auro guda, ko ka yi jihadi ka auro biyu, wallahi Allah zai taimake ka. To kaji shi kaɗai ne maganin wannan fitina. Allah ya ba mu mafita. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle Allah ya umarce ku da yin adalci da kuma ba da amana zuwa ga masu su. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi adalci. Eh, to kaji duk abin da za a yi, ko mukami za a nada a ƙasa, a yi adalci wurin nada mukamin, a nemo mutumin da ya dace, ba ɗan jam'iyyar ka ba. An fahimta? Ga wanda aka san zai yi aiki, sai a ce kash, sai dai ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. Ga lalatacce ɗan jam'iyyar mu sai a ɗauka a bashi. Kaga ba adalci, don haƙƙin jama'a ne zaka bashi. Akwai waɗanda za a ba su aiki har su sauka ba su iya nuna maka ko gonar da suka share. A ce ma ga ministan noma, sai i sauka i gama bai iya nuna ma gonar da ya share ba. Ba a neman mutane da suka cancanta. Idan ba a samu wanda ya cancanci aiki ba, ba za a yi aikin ba. Kuma kowa ya san wannan. Haka nan a jiha, ba maganar jam'iyya muke ba, ya za a yi a tsira shine abin da ake nema. Haka nan rabon arzikin ƙasa, har kullum muna wannan magana. Rabon arzikin ƙasa, a ce jiha mutum 900,000 ne a jihar, 900,000 ko 400,000, a ɗauko jihar da sun kai miliyan 20 ko miliyan 15 a ba su kuɗi ƙasa da waɗancan. Babu adalci. Kuma yin haka bai sa su gamsu. In dai ɗan adam ne ba ka iya gamsar da shi, gara ka tsawata mai ka yi abin da ya kamata, ko me zai yi ya daɗe bai yi ba. A yi adalci. In ko ba haka ba, Allah ba zai shiga cikin al'amarinmu ba, kullum ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Kowane mutum a yi adalci. To kaji, wai mutanen da suke da abin nan ƙaramar hukuma shida, sai a ce a ɗauko mutum 50 a cikinsu. Waɗanda suke da ƙaramar hukuma 30 da wani abu ko 20 da wani abu, su ma a ɗauko mutum 50. Kaga waɗancan 'ya'yansu za su zauna ba su da aikin yi, saboda suke da me? Suke da yawa. Su kuma waɗannan 'ya'yan sun samu aiki. Wannan ba adalci ba ne. Ko da a jiha, a duba ƙaramar hukuma da tafi yawan jama'a, a fi bata rabon ƙasa, a fi bata rabon jiha. Wannan shine adalci. Bai yiwa mutum 80 ka ba su abin da ka ba mutum 30 kuma ka ce kayan adalci. Wannan ba adalci ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara, a riƙa kula da wannan. Wata rana hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya jagoranci cikin al'amarin al'ummata ta musulmi, da ya tashi zai naɗa mukami, sai ya ɗauko mutumin da ya dace sai ya naɗa shi, alhalin ga wanda ya fi shi dacewa. To wanda ya haka, Annabi ya ce ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, kuma ya ha'inci amanan musulmi. Ya naɗa wanda ya dace, ba wai ya naɗa wanda bai dace ba. Ina ga wanda ya naɗa wanda bai dace ba? Muna fahimtar maganar nan? Wannan magana ta manzon Allah, mu dube ta. Wanda ya naɗa ya cancanta, amma kuma ga wanda ya fi shi cancanta a zaune. Ko da ɗinki za ka kai, sai ka kai wajen wanda ya fi iyawa, ko ba haka ba? Saboda ka san ya fi me, ya fi iyawa. To saboda wannan na musulmi ne sai ka ɗauki amana ka tozartar da ita? Ba haka ake yi ba.
Da me ake ginawa wajen zaɓen ma'aikaci? Ana samun wannan a cikin kissa da ta zo a cikin Alkur'ani. Ya wato diya ga Annabi Shu'aib take cewa ya abatista ajirhu, ya kai babana ka ɗauki wannan mutum aiki mana, saboda inna khaira man ajarta, mafi alkhairin mutumin da zaka ɗauka aiki, alkawi al'amin, wanda yake da ƙarfi sannan mai amana. Kuna ganewa? Wannan yana daga cikin qualities of leadership, mai ƙarfi kuma mai amana. Mafiya yawa shugabanninmu sai an musu allura suke iya zuwa wajen taro su yi jawabi. Bai iya tsayawa minti 30 sai an mara allura. In aka san zai yi tafiyar da a ƙasa wanda za a gane cewa akwai matsala, sai a mara allura. Yanzu ka duba 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, in dai akwai tsoron Allah, kamata ya su koma masallaci su tare suna kuka. 'Yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya mafi yawa sun ba 70 baya. Wannan ba daidai ba ne. Kai ma ka san ba za ka iya ba, ka san maci amana, abinda ka san ba za ka iya ba, to ka san cewa dole wasu su yi amfani da rauninka na shekaru, su yi amfani da rauninka na rashin lafiya, su aje ka gefe su ci gaba da yin ɓanna, kuma ba abin da za ka iya yi. Saboda wanda shekaru suka tafi, za ga wani lokaci yana da mantuwa, memorinsa yana ɗan fita daga layi, musamman in ba akan Ƙur'ani ya girma ba. Wanda za ka ga mutum ya shekara 100 yana nan garau, malam, sai makaranta Alƙur'ani. An fahimta ai, wanda suka samu addini. Amma irin wanda suka ƙare rayuwarsu 'yan duniya ne, malam, da sun shekara 60 zuwa 65 sun fara expire. Mu yi wa kanmu adalci, ka kai shekara 75 kana so a damƙa ma ƙasa. To mu duk 'yan takararmu Allah ya jarabce mu da tsofaffi. Allah ya jarabce mu. Allah ka ba mu mafita. Ana buƙatar shugaba yana da ƙarfi, gashi a cikin Alƙur'ani, mai kazar-kazar. Da ka kai shekara 60, har Allah ya bari ka kai 60, 65, malam, kana da hikima, tare a masallaci kai ta neman daidaitawa da Allah, don kun kusa haɗuwa. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, tare a masallaci, musamman ma kana rufin asiri. Amma ba a ganka wajen siyasa nan ba, a ganka wurin siyasa can. Mi za kai? Matakka ma rufa maka asiri take, ta san cewa ka riga ka yi ka kwanta. To sai mu ne za ka cuce mu, in dai banda ɗan adam da fitina. Allah ka ba mu mafita. An tambayi Imamu Ahmad ɗan Hambali, Allah ya ji kansa, aka tambaye shi akan mutum biyu, ana so a zaɓi ɗaya kwamandan yaƙi. Yaƙi za a ga kwamandoji guda biyu, bari mu ji siffofinsu. Ahaduhuma qawiyyun fajir, ɗaya kwamanda ne mai ƙarfi, ya san aiki, sai dai fajiri ne, akwai lalata da rashin mutunci, an dai san fajirci, wato mutum ne mai saɓon Allah. Ɗayan kuma akwai tsoron Allah, amma yana da rauni, kamar mace yake, bai iya faɗa. Amma tsoron Allah, masallaci, ga sallah, ga azumi, amma fa wajen ƙarfi kuma to nan Allah ya sauwaƙe. Wa ya kamata in ɗauka? Imamu Ahmad ɗan Hambali ya ce bil qawiyil fajiri, tun da faɗa za a ɗauki wannan mai ƙarfin fajiri, yanzu dai a je a ciwo yaƙin a dawo, domin fajircinsa zai ƙare kansa ne, ƙarfinsa kuma zai wa musulunci hidima da shi. Mu ɗauke shi mai aiki da shi don mu ci nasara. Shi ko wannan mai tsoron Allah, to da wannan yana iya hallaka mu. Tun daga yanan kamar ɗan daudu ba ƙarhi. Malam, ka ji fiqihu ko? Wanda shi ake cewa fiqihu. Wanda Allah ke son shi da alkhairi, faqihu fi din. Da yake Imamu Ahmad dan Hanbali faqihi ne, aka tambaye shi fa bi ayyihima akzu, waye zan bi a matsayin komanda? Yace bil qawiyil fajir, ka bi mai ƙarfin nan. Malam, shugaba yana da rauni akwai matsala. Wallahi jama'a, dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Kuma alhamdulillah al'umma kanta ya waye. Wato abin da ko da wasu malamai abin da ba sa la'akari da shi shine, ko da al'umma ba wai sun yi karatun addini ba ne, kowa ba malami ba ne, mun yadda, amma kuma Allah ya ba su hankali. Babu wanda za ka je ka ɗauko kwangila a matsayinka na malami, ka ɗauko kwangilar wani ɗan siyasa ya sallame ka, ka zo ka tsaya a mimbari ka ce mana dole mu zaɓuwa ne, ba zai yiwu ba. Al'umma ba za ta yi haka ba. Sai dai idan an ga wanda ya fi dacewa, a iya ba da shawara. Jama'a, a cikin waɗanda muke gani, muna ganin wane ya fi cika siffofi, ya fi ƙwarin jiki, kuma ya fi alamun amana, kuma ya fi kaza, amma wallahu a'lam. Ana ganewa?
Amma kawai in je in ɗauko wanda na ga dama in kawo maku in ce ku yi shi, wannan ba ka'idar musulunci ba ce a wurinsa, ba daidai ba ne. Mu gyara wannan yauwa, musamman kuma manabir na addini ne. Allah ya ɗora mu kan daidai. An samu wani bawan Allah da Umar ɗan Khattabi ya sanya shi gwamna. Wata rana sai ya baro inda yake gwamna, garin Makka kenan, ya haɗu da Umar ɗan Khattabi. Umar ya tambaye shi ya ce, wa ka aje musu a madadinka a kujerar da na sa maka amana? Ya ce, na aje musu wani mutum ana ce masa Ibnu Abza. Sai ya ce, wane ne Ibnu Abza? Sai ya ce, bara daga cikin barorin gidanmu, baran gidanmu ne, tsohon bawanmu ne. Umar ya ce, kai Balarabe ka shugabantar ma bawa? Sai ce, ƙwarai ko ina dalili, saboda innahu qari'un li kitabillah, ya san alqur'ani, wa alimun bil fara'id, kuma ya san ilimin gado. Umar ya ce, ka koyi daidai, dan ba a ɗaukar jahili a ɗora a aje mai ilimi, bai yiwa. Domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da wannan alƙur'anin Allah zai ɗaga darajar wasu mutane ya mai da wasu ƙasa. Ka je ka duba tarihin Abu Huraira, mai gidansa da yake mata shara yana mata wanke-wanke, Abu Huraira shine ya dawo saboda ilimi ya zama mijinta. Don haka ma yana karatu ya ce, na gode wa Allah da ya sanya ni mai shara mai wanke-wanke gidan wanci, kuma ya zo ya maida ni mijinta. Na gode wa Allah da ya ɗaga ni da ilimin addini. An fahimta ai? Yawwa, ba yadda za a yi mutum ya karanci wutar lantarki ka ɗauke shi ka kai shi gona, wallahi sai irasa ta inda zai fara, don bai san komi ba. Duk yadda ka tara kayan allura, injiniya zo kai allura, sai irasa ma idan ma ake fasa bakin gwangwanin allura, saboda ba abin da ya sani ba kenan. A riƙa wa mutane adalci, ana ɗora musu mutanen da za su yi musu hidima. In ba haka ba a ƙare a haka nan. Idan aka tashi wajen adalci, wajen daidaito, to ana daidaito wajen ba yara kyauta, wannan 10, wannan 10. Haka nan idan za a raba wa matan gida kwana, wannan kwana ɗaya, wannan kwana ɗaya, wannan kwana biyu, wannan kwana biyu. Amma idan aka zo wajen namiji da mace, sai a ce to namiji daban kuma mace daban, ba ɗaya ba ne. Kamar yadda aka ainihin laƙanawa, musamman yanzu ka ce 'yan boko sun ɗauka da namiji da mace ɗaya ne. Duk mai hankali ya san baban shi daban, maman shi daban. Akwai abin da baban shi zai iya bashi, maman shi ba ta iya bashi. Akwai abin da maman shi za ta iya bashi, baban shi bai iya bashi. Amma sai ya kawo muku gardama cikin addini. Adalci a musulunci yana hana mutum ƙarya da bambaɗanci. Bambaɗanci, idan mutum ilalace sai ka ga yana bambaɗanci. Ya za a iya burge shugabawa ne? A matsayinka na malami ko a matsayinka na mai da'awa, ba aikinka ba ne tallar 'yan siyasa. Idan mutum ya zama na kirki, ba laifi ka faɗi kirkinsa, kamar yadda muka faɗi kirkin misali, muka yi misali da gwamnan Cross River, yadda yawa mutanen mu adalci. Ya ga dama a haɗa kai da shi a cutar da mutanenmu kamar yadda saura suka yi, amma ya nuna bai da wannan ba. Kaga mun ji daɗin haka, kuma za mu yi masa adalci akan wannan. Amma mu ba za mu zaɓe shi akan wani abu na so da ba musulmi ba ne, bai cika sharuɗan mu ba. Dole ka zama musulmi a wajen zaɓe, dole ka zama kana da ƙarfi, dole ka zama kana da ilimi, dole ka zama kana da adalci, dole ka zama kana da kaza. Idan ka rasa quality mai girma kamar addini, to dole za mu aje ka. Don haka duk wanda yake shirin ɗauko arne, in ya ɗauko shi ya zarce da shi gidansa. Eh, Allah ya sauwaƙe. Musulunci baya muhamala, bai ɗora wa arne laifin da bai yi ba. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. A gurguje, in aka ce daidaito, wasu na ɗauka daidaito shine kowa a bashi abu daidai. Abin ba haka yake ba. In aka ce daidaito, kowa da komi ɗaya ne, namiji da mace ɗaya ne, musulmi da kafiri ɗaya ne, wannan da wannan ɗaya ne. To idan muka yi haka, irin wannan daidaito ya ci karo da nassin Ƙur'ani, nassin shari'a wanda ya zo a fili. Abinda ake cewa daidaito shine aje komi a inda yake, ka bambanta tsakanin musulmi da kafiri. Domin Allah ta'ala ya ce, afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, shin mumini yana daidai da kafiri? Allah yana tambaya, mumini da ya imani da Allah yana daidai da kafiri? Kaga ba daidai ba ne. To in ka ce daidai ne, to yanzu ka ci karo da nassin Qur'ani. Na biyu, duhu da haske, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Wala zulumat wala nur, duhu da haske ba ɗaya ba ne. Haske daban, duhu daban. Hakanan namiji da mace ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala ke cewa wa zakar wal unsa wato da mace. Walaysa zakaru kal unsa. Allah ya ce namiji ba kamar mace ba ne. Namiji ba kamar mace ba ne. Malam, ko shirme kaga ana yi a tukin mota, ko ranka ya ɓaci in ka leƙa ce, ah, ashe mace ce, sai kaga ta kama stiyarin ta riƙe kamar dambe ake. Duk wanda ya ɗauki aikin da ba nashi ba sai an gane shi. Wallahi abin da namiji zai yi mace ba za ta iya yi ba, abin da mace za ta yi namiji ba zai iya yi ba, domin Allah ya bambanta su wajen ɗabi'a. Ba ɗabi'a ɗaya ba ne. Mace ce kaɗai za ta haihu, namiji bai haihuwa. To kaji akwai abin da Allah ya yi wa mata bai wa maza ba. Mu bar Allah da yadda ya bar halittunsa, ba mu yi wa Allah shishigi ba. Wai dole sai an daidaita. Don haka za ka ga abin nan, ko su masu wannan maganan da mace ta tsaya takara a Amerika ai ba su zaɓe ta ba, kuma sun san macen tafi namijin hankali, ko ba haka ba? Amma suka garan musu mahaukacin namiji da mace mai hankali, haka suka yi. Malam, in kana da hankali, wannan abin da ya faru fihi ma fihi. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce mai rai da matacce ba ɗaya ba ne, makaho da mai gani Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Imam Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya ce duk wanda ya ce maka musulunci addinin daidaito ne to ya yi ƙarya. Musulunci addinin adalci ne, amma ba addinin daidaito ba ne. Daidaito inda Allah ya daidaita mu daidaita, inda ya raba mu raba, shine musulunci. Kenan idan muka kalli wannan za mu ga cewa akwai halittun da Allah ya fifita su akan wasu. Daga ciki akwai annabawa, ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu annabawa akan wasu. A wani wuri Allah ya ce mun fifita wasu manzanni akan wasu. To kenan hatta mu Allah ya ce ya fifita wasu akan wasu a wurin arziki, kuma kai ma ka yadda wani ya fika arziki. Dan haka in zaka ce Alhaji, ka san kai ba me, kai ba Alhaji ba ne, shine Alhaji. Kenan Allah ya fifita shi akan ka, to ba za a ce kai da shi ɗaya ba, kai da oga ɗaya kuke. A'a, shi oga ne, kai kuma yaran oga. Ka batta yadda Allah ya batta. Allah ta'ala ya ce wa'inda famal ladhina fudilu bi raddi rizqihim, wa'inda muka fifita su akan arziki, shin suna ɗaya da wa'inda suke ƙarƙashin su? Zaka yadda a ce kuɗinka da kai da yaron gidanka ne? Akwai wanda zai yadda arzikinsa da shi da yaronsa da ke masa aiki tare suka mallaka? Zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba. Idan ba zai yiwu ba, ka san akwai bambanci kenan. To kenan daidaito ba ko ina ake yin ainihin daidaito ba. Allah ta'ala ya ce wa rafana ba'dahum fawqa ba'din darajat, mun daga darajar wasu akan wasu. Kamar ka ce don me kai haka ya Allah? Ya ce li yattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, domin ɓangare su rigi ɓangare a matsayin leburori. Oga ya zo ya tsaya ya riƙe kugu, ya ce kai kilina, kai kilinin, ya ce kai mesin, ka toshe wuri kaza. Haka shine me dan ya ɗauki saura a matsayin leburori. Malam, idan Allah ya tsari, tsarin Allah shine daidai. Wani mutum ba zai zo firgita mana ƙwaƙwalwa ba ya ce da mu da dabbobinmu ɗaya. Mutum i kawo karansa, karen na lashe mai baki, ya ce duk ɗaya ne, duka na abin nan, duk halitta ne, shi halitta ne, karansa ma halitta ne. Da haka karansa da shi duk ɗakinsu ɗaya, gadonsu ɗaya, ina lashe masa baki. Kaga wannan arne ne, bai sa abin da yake ba. Allah ya ɗora mu kan daidai. Musulunci addinin adalci da daidaito. Don haka ƴan uwa mu kiyaye duk abin da za mu tuntuɓi addinin mu na musulunci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukumur.